أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta saɓani a cikin menene nafsu, menene ruhu. To mutane suna ta saɓani akan wannan. Muhammad bin Sirina a cikin littafinsa Tafsir Alam a cikin shafi na 8 a muƙaddima yana bayanin cewa lallai shi nafsu da ruhu wasu abubuwa ne guda biyu wanda kusan kowane cin gashin kansa yake. Wasu kuma malaman a fassarar su cewa suka yi a'a, kawai da nafsu da ruhu duk abu ɗaya ne, kamar yadda ya zo a cikin suratul Isra'i aya ta 85, yas'alunaka anir ruh qul ruhu min rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Da yawa annabi an sha tambayansa a batun rai, sai ya ce kawai wannan al'amarin Allah ne, ku ƙyale mutane, kar a shiga wani ruɗani tukun. Akwai abubuwa da yake gaibu ne kawai Allah kaɗai ya sani, ya ɓoye ma kansa, ya tasirantu da shi. Akwai abin da iya mala'iku aka sanar mawa, akwai gaibun da iya annaba aka sanar mawa, akwai gaibun da iya sahabbai aka sanar mawa, akwai gaibun da hewale kawai suka sani. Akwai kuma gaibu da ɗaiɗaikun mutane in Allah maɗaukin sarki ya ga kana da tsoron Allah ya sanar da kai, kamar yadda in aka duba a cikin suratul Baqara, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku wani ilimi nashi da kansa. Saboda haka mutane sun yi saɓani akan meye ake nufi da gaibu, ma'ana meye ake nufi da ainihin ruhu da nafsu. Wasu suka ce abu ne guda biyu amma dukansu guda abu ne guda biyu amma kuma duka ana iya haɗe su a ba su suna ɗaya. Za ka iya ce ma nafsu ruhu, za ka iya ce ma ruhu nafsu. Abu ɗaya ne mai suna guda biyu. Wasu suka ce a'a, in aka ce nafsu daga nasamatun ne, kawai halitta. Wata halitta ce, ƙwayoyin halitta da Allah Maɗaukakin sarki kawai ya ɓoye ma kansa tasirin ilimin kansa kawai ya bamawa. Wata halitta ce kawai a cikin jiki da take yawo a cikin jini. Shi yasa ma in jini ya zuba da yawa sai ka ga an mutu. Shi yasa ake kiran masu haihuwa, saboda jini yana zuba da yawa, ake kiran su nufasa'u, masu zubar da nafsu. Wasu suka ce a ruhu ɗin wata iska ce da in itatuwa suka gama abin da za su yi da ita, suka gama amfani da ita, mu kuma ita za mu yi amfani da ita, wanda da turanci ana kiranta oxygen. To Allahu alamu dai, da nafsu da ruhu wasu abubuwa ne wanda su ne ɗan adam. Idan sun babu su to ɗan adam babu shi, inda su kuma ɗan adam zai iya rayuwa. Kamar yadda za a gani bayani ya gudana a wannan littafi, su mutane ma sun kawo hujjoji cewa ai idan a luga ta larabci aka ce nafsu, to za a ga ana nufin watan nasmatun, watan wata halitta wadda tana yawo a cikin jini, wanda shi wannan jinin gudanarsa shine wannan nafsun, wannan halitta ɗin take gudana, ma'ana rai ɗin kenan. In ya zuba da yawa shi kenan kuma sai ya ga zubar jinin da yawa, rasa jinin da yawa, to rasa nafsu da yawa ne, kuma sai ya ga mutuwa ta zo. Wannan shine ya gudana a bisa dukkan yawan harsunan matan masana lugar Larabawa, abin da suke cewa nafsu nasamatun ne, wata halitta ce da ake cewa nafsu take yawo a cikin jini, wadda idan babu ita a mata insanun, ɗan adam za ka ga ya mutu kawai. Abinda Ausu bin Hajar yake faɗa a cikin waƙarsa kenan, kamar yadda ya kawo ga nan a bayatunsa. Saboda haka wasu kuma suka ce a abubuwa ne guda biyu. Shi a ruhu ɗin nan ba yana da sanyi, inda za ka hura za ka ji yana da sanyi. Shi kuma shi ainihin ruhu yana da sanyi, shi kuma nafsu yana da zafi. Haka suke tare suna watan kamar abubuwa guda biyu ne suke tare suke aiki. Idan ka shaƙi wannan iska, ita za ta je ta taimaka ma wannan nafsu ɗin ya ta yawo, ya ta gudanar da jini, ya zagaya duk inda ake so a rayu. Saboda haka abin da su wasu suka fassara kenan. Shi yasa ma wasu wato malaman Laraba ko masu sanin luga na Laraba suke cewa annafhu ruhan, wato shi hura ɗin da ake yi to ai iska ce.
Shi yasa ake kiranta annafhu, saboda iska ne. Wannan shine a bisa watan yanda su Larabawa suke ainihin raɗa ma abu suna da abin da yake da alaƙa da shi ta ƙud da ƙud. Saboda haka suke ce ma ainihin tsirrai, suke kiran tsirrai, maimakon su ce tsirrai sai su ce danshi. Saboda shi danshin nan na asuba shi yake sa tsirrai su girma su kyau. Suke kiran ruwan sama da sama saboda daga sama yake. Irin dai irin wannan abubuwa ɗin suna nan da yawa a cikin fassarorin da aka yi na ma'anar nafsu da ruhu. Abin da ya sa muka kawo wannan, saboda shi mafarki dole ya saƙo ne da ake aiko siddiƙuna da rauha'ilu, kamar da ya zo a cikin muƙaddima na ta'diru. Idan ya zo wannan nafsu da ruhun sai sun karɓi saƙon, tunda dai lokacin mutum yana cikin mafarki bai san wani irin hali yake ciki ba, kuma in mutum ya bacci ransa sama yake yi, ransa sama yake yi. In mutum ya bacci rabi da rabi ne, yana nan shi dai bai mutu ba bai rayu ba. Wannan magana ba ni ne ta ba, Muhammadu bin Sirin ne ya faɗi a cikin tafsirul Ahlam nashi a shafi na 8 a muƙaddima. Sadaka a taƙaice idan suka kawo wannan saƙon nafsu da ruhu suka karɓa, daga nan sai a cusa ma zuciya wannan saƙo ɗin, ta karɓi wannan saƙon ta riƙe. Sannan aƙal ya jujjuya shi, ma'ana hankali ya karɓe shi, ya yi amfani da shi. In ya ga bai iya kuma sai ya ba ma'abota ta'abir, shine ma'ana lura da abin da saƙon ya zo da shi, su ne masu fassara mafarki sai bayani a kai. Saboda haka rai da kuma ruhu da nafsu an yi bayanin su taƙaitacce domin mutane su gane, kuma suna da alaƙa da mafarki. Wallahu.